Assalamu alaikum. Duk lokacin da ga an ɗauko maka hanyar hasada, ana maka hasada, to ka ɗauko hanyar ci gaba ne. A rayuwarmu, duk lokacin da ga ba a maka hasada, to gaskiya baka abu mai kyau. Duk mutumin da yake abu mai kyau ne za ga ana mishi hasada. So hasada abu mai kyau ne. Kar ka damu, kar ka zama kana damuwa idan ana maka hasada. You understand? You understand? Kaga ana yawan zagin ka. Wanda ya kawo maka magana ma ce ana zagin ka. Ka ji, amma ka yi kaman baka ji ba. You understand? That is the only way da zaka ci gaba. Amma idan kana worrying, kana damuwa wai saboda ana maka hasada. You understand? Daman shi mai yi maka yana so ka ringa reacting ne saboda ya ɗauko hanyar yi maka. You understand? So abu mai kyau ne idan ka ga ana maka hasada, to ka ɗauko ci gaba ke. Shi ya zama just like kamar taki ne ake sa maka, inda ake sa taki wa amfani. So duk wanda ya ga yana maka hasada, you understand? Ka yi kaman baka ji ba, ka yi kaman ma baka gan shi ba. Ka ɗauka cewa kana abu mai kyau yanzu. Amma kana rayuwa ba maka hasada, to ai kai ba komai ba ne, kai ba komai ba ne. In ba magana a kanka ma, kai ba komai ba ne. So ka ɗauka cewa hasada hanya ne, ka ɗauko hanya mai kyau na ci gaba. Allah sa mu dace.